أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, haifaffen ƙaramar hukumar Dala cikin birnin Kano, Najeriya. Yau Talata, wacce ta yi daidai da 29 ga watan Rajab, hijiriya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441, daidai da 24 ga watan uku shekara ta 2020, wato 2020. A wannan lokaci za mu fara taɓa abubuwan da suka bujiro wa duniya, wanda wannan al'amari abin tausasawa ne, abin tausayi ne. An shiga ɗimuwa, an shiga firgici, an shiga tashin hankali. Ina jan hankali ga 'yan uwana musulmai, mu nutsu da kyau. Wannan al'amari ba bakon abu ba ne, illa kowace annoba idan ta zo tana zuwa da irin wato yanayinta. Wannan annoba wacce ake kira coronavirus annoba ce wacce dama can Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana akwai irinsu. Kamar yaya? Akwai halittu masu tasiri da ƙwayar ido ke iya gani, akwai halittu masu tasiri da ƙwayar ido ba sa iya gani, har ma ya yi rantsuwa da irinsu a cikin littafinsa inda yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun. Ubangiji yana rantsuwa da abin da ainul mujarradati, wato ƙwallon ido ke iya gani, da abin da ido bai iya gani. Ɗauko wannan ƙwayar ka ajiye ta a gaban ka, duda ba ka iya ganinta, kenan tana cikin irin wannan rantsuwar da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yi. Ta kama ce: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati wa bashiris sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. To idan ka ɗauki waɗannan guraren guda biyu, ga wata ƙwayar cuta da ta gaji da gungun al'umma musulmai da kuma Kiristan. To ɗan uwa, wannan ƙwaya malaman kimiyya sun yi nazari a kanta da yawa. Ƙwaya ce wacce sunanta dai maƙale mata. Wata ƙwaya ce da take maƙalewa a hannu da wasu gurare, kuma ƙwaya ce take samun tasiri wajen kutsawa, ratsawa cikin bututun hanci. Ƙwaya ce wacce take shiga hanyoyin da suke buga iska cikin sassan jiki. In aka ce hanyoyin da ke buga iska sassan jiki, ina nufin respiratory system, wato ainihin wani jihaz na al-mukhtassu bitanaffus, jihaz al-mukhtassu bitanaffus. Wannan ƙwaya tasirinta shine da ta shiga cikin hanci, ta taɓa karan hanci, kai tsaye take zarcewa cikin ƙwaƙwalwa. Idan ta shiga cikin ƙwaƙwalwa, sai ta taɓo sashin da ke da alhakin daidaita sanyi da zafi. Wannan gurin wani guri ne da ake kiransa da Larabci mihad wa nuha'ul mihad, shine thalamus and hypothalamus. Wannan ƙwayar halitta ko gudan halitta ita take ɗauke da wani system kacokan da ake kiransa sympathetic nervous system or autonomic nervous system. Ina nufin jihazul Asabiyul wuddi au jihazul asabi tilka'i. Wato wannan system ɗin shi ke ɗaukan dakon daidaituwar zafin jiki da sanyin jiki daga ƙwaƙwalwa zuwa dukkan wani sassan jiki. Waɗannan jijiyoyi ba inda ba su ratsa ba, suna cikin kowane fat, kuma suna liƙe da makafarsu a cikin tsakiyar fata ta waje da ta ciki da ake kiran tukwanen ruwayen da suke bulbular da gumi, ina nufin sweat gland. Wannan ƙwayar cuta da ta shiga ƙwaƙwalwa sai ta dakatar da wannan tsarin system ɗin. Jikinka ina da darajar a zafi da ya kai 37, immediately cikin 'yan mintuna sai ya zuƙe zafin, ya daskarar da zafin, sai ya dawo daraja 26, 27 zuwa 26, sai ya dinga ƙasa-ƙasa ya tafi 20. To daga nan dukkan hanyar da take da ƙarfin zafi sai ta yi ƙasa, sai darajar ƙarfin sanyi ta ƙaru. Tana ƙaruwa ta haka sai a samu dryness, bushewa ko wani abu mai kama da ƙanƙara, wanda wannan abun mai kama da ƙanƙara sai ya haifar da sanyin da zai rikita ƙwaƙwalwa. Ta haka ake iya fara samun ƙaiƙayi a ido ko discharge na hanci, wato mura mai ƙarfi ta zo ta toshe hanyoyi na labban ƙwaƙwalwa na goshi. Haka kuma ike saukowa zuwa ina? Zuwa hanyoyin iskan da suke taɓa huhu. Dama shi huhu ma'ajiyar iska ce, tana saukowa sai ta ƙara wa huhu ƙarfin darajar sanyin da wato ainihin zai zama ya daddaskare. Ta haka ake samun hooking na numfashi, wato an samu chronic respiratory diseases. Aka ce chronic respiratory diseases shine mummunan tasirin ƙwayoyin miyagun da suke bawa wato hanyar numfashi tashin hankali da rikicewa da ainihin wato canjin aiki. Kenan sanyin jiki ya haura ƙarfin darajar zafin jiki, sai sanyin ya dinga cinye zafin. Daga nan mutum sai ya zama ba mutum ba. Ta haka ake samun jijjiga, karkarwa, ihu, ƙara da makamantansu, saboda jikinka bai zama lafiya sai sanyi da zafi sun daidaita. Allah ka kiyaye mu. Akwai mafita, akwai mafita, akwai mafita. Wannan kuma mafitar za ku ji shi a lissafin wato karatunmu na biyu. Amma mu ɗauki addu'a kafin mu shiga ganyayyaki da tsirrai wanda za su iya ba mu gudunmawa wajen samun syrup na sha, wajen samun freshener na fesawa, wajen samun soap na wanke hannu, wajen samun wato ainihin jelly na shafawa a cikin gidanka a waye. Da mun tanaji waɗannan abubuwan da zai kautar da sassaucin kamuwa da wannan cuta. Amma a binciken da aka yi, wallahi ina tabbatar muku abin da ke da ƙarfin darajar zafi ɓoyayye, kuma abin da ke ainihin ƙone ƙwayar cuta kai tsaye, su ne mafita akan wannan, banda ambatan Allah da komawa zuwa ga Allah. Domin Ubangiji na cewa kul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, masu ilimi da marasa ilimi za su zama daidai? Ba haka ba ne. Shi isa ilimi daban, fahimtar ilimin daban, masu bincike da nazari daban. Allah ya ba mu nasara. Biyo na a hankali za ka ji bayanin mafita akan wannan da yardar Allah. Kuma wannan abu muna buƙatar Allah ya sa amfani ga mutanen duniya gaba ɗaya. A wannan guri nake cewa 08023110225, a'a, 08023110225, 08023110225. Biyo na a hankali don a samu cikakken bayanin yadda za ka iya sarrafa abin da za mu faɗa da kanka da yardar Allah, wanda za ka fara samun kariya da izinin Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake lakabi da Salihan Nur.